Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon a wani wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake information gathering da kuma live hacking duk akan website. So ka samu bayanan website, sannan kuma ka yi hacking ɗin shi directly. So amma dai ba zan nuna muku hanyoyin kai tsaye ba. So amma dai za ka iya bi ka gano direct da kanka, saboda ya kamata ya ce akwai yar da ƙwaƙwalwa ko ne. To amma dai idan ka kalla lafiya lau za ka yi, za ka iya, sannan kuma za ka fahimci komai insha Allah, step by step na biyo abin. Na yi amfani da process ɗaya ne, amma dai ba ɗaya ba ne. Muna amfani, za mu yi amfani da inspect element yanzu. So duk da dai ana using da wannan, za mu yi using da all resources ɗina. So save all resources, wannan tools ɗin extension ne dai. To amma dai za mu yi using da shi, kuma ina tunanin sai a cikin bidiyon nan, premium bidiyo na kuɗin da za mu fara na courses ɗin da za mu fara kwanan nan. To amma dai duk ɗaya ne, amma wannan gaskiya ita ma tana aiki sosai, inspect element. To ku samu ku kalli wannan bidiyon, gaskiya zai taimaka muku sosai wurin hacking ɗin website, sannan kuma da yadda za ku yi hacking ɗin sharp sharp ba tare da ka samu wata matsala ko kuma ka yi wani error ba haka. So karewa shi wannan ba information gathering kaɗai ba, har ba abun nan kai, information gathering ɗin shi duniya ne dai. So saboda ya ku yi gani, za ku ga mamaki abubuwa da dama. So website ɗin ma ɗin gurungum kamar za ku ɗauke. So don kun so za ku ɗauke website ɗin mutum ko ku kamanceceniya da shi, za ku iya hacking ɗin website ɗin na direct, a ku hacking ɗin shi, ku ƙirƙiri irin yake nan. Da kuma shi ya design ɗin a WordPress ɗin, a kai na sa magana WordPress da yake WordPress ne wannan. Shi ya editing da website ɗin shi, amma kuke da komi na. So lafiya lau dai, ku samu kalli wannan bidiyon insha Allah. Okay, so amma ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mu
Disclaimer. The content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization.
Ok, so abin da za mu fara yi da farko, za ka je ka yi adding ɗin, za ka ɗauko browser ka kamar haka. Ok, ko kuma ka yi adding da ka yi abin ɗin browser ɗinka, ko kuma Firefox ɗinka ko Chrome ɗinka. Ok, so yanzu misali ga wani website nan, bari mu gani. So bari mu gani ko wani website da na sani, bari mu ga, bari mu ga. So bari mu yi amfani da website ɗin wannan Mr. Lucky. Ok, so kun ga kamar yanzu wannan website ɗin yanda ya buɗe gaba ɗayan shi. So yanzu yanda za mu yi amfani da, yanzu za mu samu duk wani tools da kuma kayayyaki da ya posta a ciki, da kuma duk wani information nashi wanda suka danganci wayannan abubuwan themes da sauransu dai, irin su duk wani abun da all source code ɗin nan na abun nan na theme ko wa'innan abubuwan ko website, zan same su, har index ɗin shi karan kanshi website ɗin zan same shi a yanzu haka. Za ku yi mamaki da ce ka ba ko kamar ba zai yi ba. Ok, so za mu jarraba muku gani yanzu. Ok, so za mu yi amfani da capacity, wai capacity kai, za mu yi amfani da hanyoyi guda biyu ne. So akwai, za mu yi amfani da resources, hanyar wannan save all resources ɗin nan. Bari mu gani, save all resources. Ok, extension ne, all resources. Ok, so wannan extension ɗin za mu yi amfani da shi. Ok, so kun ga ga nan ya buɗe GitHub resources extension, server extension. So kun ga ma ni ga nan ma ba da abu ne ya faɗi ma nan wani aikin da yake daga ciki. An gani.
So yanzu abin da za mu yi using da shi yanzu, bari mu ɗauko shi ku ga. Misali yanzu ga nan za mu shiga cikin extension ɗin namu, zai na kamar na Chrome ne, a Chrome ne, switch to Chrome. Ok, so ba damuwa, bari mu tai Google Chrome ɗin. A'a, ina hawa da Chrome ɗita ba ya kun raina mun hawa. Ok, so ga ta nan dai a nan ɗin ma ya ce mana aiki, available on Chrome. Bari mu yi adding ɗin shi magani. Ok, ba za ta yi ba anan. So bari mu yi amfani da browser ɗin wacce kenan. Save all resources, save all resources. Ok, so yanzu ga nan, yanzu za mu shige shi kamar haka. Bari mu mai da abun babba. Ok, so za mu shige shi kamar haka. Za ku ga yanzu extension ɗin ya bayyana, kun gan shi, sun ce add extension. So wannan zai save ɗin all resources ɗin da ke cikin website ɗinka da duk wasu database da wasu abubuwan da za ku ga wannan information ga ɗin abun mai ba da mamaki da rikitarwa. To kusan in ce maka life hacking ne, duk wasu abubuwan da suka danganci source code haka, ko suka danganci dai theme haka ko wani abun nan. So idan ma kana son design ɗin theme haka, za kana so ka sato theme ɗin wani, duk a cikin nan za ka iya bi ka hacking ɗin theme ɗin wani wanda yake using da shi, kamar na Abbalo haka. Ok, so yanzu zan yi adding ɗinta gaba ɗaya. Yanzu in ga nan sun ce mu add, zan ce yes. So yanzu za ta yi adding ɗinta a cikin can. Kun ga nan ta yi adding ɗinta. So za su shigar da ni ne yanzu haka. Bari in fito da ita waje. Ok, so yanzu na fito da ita waje. Yanzu bari mu ta direct website ɗin da nake so in wannan in samu wannan ɗin shi. Za mu ga wani website za mu zaɓa, za mu shiga cikin shi. Ok, so bari mu shiga wannan. Za mu ga wani website za mu shiga ma wanda ke da theme haka. So bari mu shiga dai wannan hausahackers.org. Bari na shiga wannan website ɗin da na fara ƙirƙirar muku, niyar net. Ok, duniyar net dot live blog, live blog. Ok, blog365.com. Ok, so bari mu shiga kamar wannan website ɗin mu ga. Ok, to cajin ne na goce, network ya fara. So yanda ake aiki da inspect element, na faɗa muku cewa za mu yi aiki da hanya biyu ne, da waccan da wannan. So amma dai hanyar da za mu yi using da ita, za mu yi using da inspect element a yanzu, duk da dai dukansu za mu yi using da su, but amma bari ya buɗe mu gani. To fa, ok, so ga yana ne ya buɗewa. To abin da ka bani kenan. To fa, ya ce bai ma gama ɗora theme ɗin da na sa mai ba. Ok, so bari in yi searching ɗin dai wannan Hausa Hackers. Ok, so ga nan. Ok, so ga nan kamar misali wannan ɗin. So daidai da ka buɗe shi, zaka zo ka shiga haka. Misali yanzu za ka ga sun karanto min wani abun nan a ciki. So amma dai wannan abun da duk za su karanto maka, ka damu da shi, za su baka bayanan wannan. Ok, na abubuwan da zai yi ne suke faɗi muku gaba ɗaya. So yanzu bari mu fara amfani da hanyar wannan, ya take suna, inspect element tukun, saboda shi ne na san duk kuna amfani da shi a waya ma wanda za ku using da shi. So bari mu ta inspect element. Ok, to so sai mu zo resources server. Ok, kamar yadda muka zo resources server, kuna gani haka, abin zama kamar bai da wahala, abu kamar wani babba za ka ga, amma bai da wahala wannan abun. So yanzu misali ga yanan, kun ga gashi nan, zan danna gurin nan. Idan na danna gurin nan, so zan sa ta yi min saving din all resources, duk wani server din da ke cikin ƙarar wanda ya connecting. Za ga duk ga nan download mene domain resources, ga nan download resource content from the system. So duk wani content din management din da aka aje a ciki, like su Duk wani dai abun nan da ya aje a cikin nan duk zaka same su. Index din ma gaba ɗaya fi zan same shi na da theme ɗin shi da komi na da kuma duk wasu abubuwa. Ok, so duk wannan masu waya ma za su iya yin shi. Yanzu me zan yi? Include. So kun ga ga na hada ma wannan hanyar mulk wannan. So mun je mun dai haɗa da shi. To fa, mun haɗa da shi, yawwa. So yanzu bari mu yi searching ɗin wannan. Bari mu yi saving ku gani. Yanzu za ta yi min direct downloading. So anan ciki, ta ina na mai da ta ma element ɗin tawo? Ok, nan ta waya na bar ta wai. Ok, to so yanzu dai bari mu gani, bari mu maida ta ta size da. Ok, so kun ga wani abu can na downloading. Za ku ga ma ya gama downloading. Misali yanzu bari in buɗe shi. Kun gani ya buɗe mun wasu key haka nan. Idan Windows gare ka ba zai buɗe maka haka ba. Idan Windows gare ka kenan, zai zo maka as extractacce ne, as zipping zai ma. So yanzu bari mu buɗe shi ku gani duk wani setup na Telegram resources update. So da ok, a ba su buɗe anan ba. To amma dai kai da kake using da wannan, bari mu gani. Ok, so kun ga duk ga wani front ɗin website ɗin nan, Hausa Hackers, ga index ɗin shi nan. So inda zan buɗe index ɗin, bari ku gani a website ɗina. Ok, bari ku gani ya buɗe. Za ku ga website, kun gani, za ku ga website ɗin ne normal. So za nan ciki zan samu theme ɗin ya zan je yi customizing ɗin shi idan theme nake so kenan. So misali, for example, kun ga ne PHP, ga php/admin. So a yanzu za ka samu bayanai na shi. So wannan contact admin kenan. Kaga wannan admin ne in za ka kai contacting, ga nan. So yanzu bari mu pasting ɗin shi can mu gani. Ok, pasting. To wannan browser ko ƴan renin wayo ce, gaba ɗaya ɓata min rai take. To ina ma yake? To me ma? Ok, so wannan key ɗin me? Private key. Kai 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 kai, bari in rihe gurin nan. Fingerprint menene kutume sun nan? A to a wannan ba zan ba ku gan shi ba kai tsaye. Ku dai je ku samu website ku yi mai haka ku gani. A wa'innan duk bayanai ne wanda za ka yi abun nan ɗin shi. Public key. So da me za ka yi opening? Bari mu ga, bari mu zaɓi wannan. Ina wannan take? Yusuf. Kai, kowa ma ina ne ya bayyana? Ba zai bayyana ba, zai supporting ɗin nan ba. Ok, so yanzu dai wannan abun kamar ta nan yadda ake amfani da shi kenan. So kun dai ga nan ya aje mu duk wani file file. So idan ya kasance na gaya muku a wannan ne, a Windows ne, za a yi zipping ɗin komai ne, sai ka yi unzip ɗin shi, ka yi extracting ɗin shi kenan. So shine zai zo maka yi success. So a wannan na biyo muku hanyar da duk wani mai wannan ne zai iya using da shi lafiya lau kuma zai yi aiki. So yanzu for example da zan mai da Windows ɗina in sake yi, za ku ga zai zo mun as zip file. Sannan kuma in na tafi da shi, za ku ga duk abin ya zo ya bani abin nan, wani error error. Akwai abubuwan duk da ba su ɗina saboda sakamakon ban yi installing ɗinsa a wannan baɗi na a wannan ɗin ta SSH kutume lesi from me fingerprint agent script. Nga kai ka in yawaita yawace bincike binciken nawa. A idan mutum bai sa tsaro ba, direct za ka iya samun key ɗin shi a nan ciki. For example, yanzu kun gan shi ga nan wurin key ɗin nan. So ga public key. So for example, nan guraren za ka iya samun key ɗin shi. Kun gani, private key, ga kuma wannan ɗin shi. So in bai sa tsaro sosai ba a cikin website ɗin, kai ko ma da sa, in dai bai sa wannan ɗin ba, ya take suna irin saving ɗin da ake yi a jikin website haka, ka yi saving ɗin password ɗinka a jikin browser, to yawanci yana abin nan.
Fingerprint SSH share one. Ok, so duka duka anan zamu dakata da ku a wannan bidiyon. So insha Allah a bidiyo na gaba ko a cikin bidiyon mu na premium zan yi muku bayani yadda ake yi da wancan da waccan ɗaya. So amma dai wannan ma tana aiki gaba ɗaya. Waccan an na muku yadda za ku yi downloading ɗinta ne kai tsaye. Yan gwarin bayanai za ku samu sosai da sosai. Firewall gani ta bari in bakku dai haka. A kadai a ce application abinda na buɗe ne tun da a shi ne ba. Ok, so duka duka dai anan za mu tsaya, sai da mun haɗa ku a bidiyo na gaba za mu ga duka capacity na data ɗin nawa su 45 gig. So kamar haka za ka yi ma website haka duk in kana so ka samu wani abu na akan shi. Like my ni na ɗin nan, bari mu ga. Ok, inspect element. Ok, sai yanzu in danna nan server or resources, so include server. Ok, wait, reloading. Ok, save it. Kuma ga yana yi mun compressing ɗinsu. So ga ya bani link directly. So yanzu inda zan je in duba gefe, bari ku gani, na san ya gama yanzu. A bai gama ba shi. Ok, so kun ga ya tafi downloading din file din. Kun gani, ga nan ya bani embed video da na yi. Nan fa link din abin da na yi adding din ne, na adding ne. Yanzu nan bidiyo ne a nan nawa, nan kuma upload abin din uploading din nawo. Kai balasi kai, ana abin na cika shige muku, na ga da alamu zan kira maka na ruwa. Bari dai in bakku haka, bari in bakku haka. Yawa, bari mu. Ok, so wannan open it. So kun ga ga wurin PHP, bari in shige shi muga. An ga dai again website din ne. So in kana son design ɗin kama koma duk irin na wannan website ɗin, na website ɗin mutumin, duk ta nan zaka iya biyowa. Ina nake yanzu? Ok, gani nan. So bari in ga zan iya gano theme ɗin da na yi using da shi. Pages ne na yi abun embedding ɗin YouTube. Kun gani, ga bidiyon da na yi posting a YouTube na yi embedding na YouTube ne gaba ɗaya, sai na embedding ɗin shi ya kasance ya hau a nan. So nan kuma home zan samu display. Hai, wannan karatun idan kun zauna duk za ku yi shi, amma dai na nuna muku yadda ake yi ne kawai. Dan mu ga include what block, ba block ba, contact theme. Ok, so kun ga theme ɗin da na using da shi na, kun gani har theme ɗin ma ga nan, ga banner ɗin shi. Su banner ɗin ya bar ka gaba na, bar ku gaba na. Kun gani, za ku ga tambarin mota ne. So ya kasance za mu ga ina na footer yake na wannan ƙarshen ƙasa suke yari kai. Ana canza mai design. Ok, so wannan duk dai abun na style JS. Wannan style da na yi abun da shi ne. So za ka iya, idan kai zipping ɗin file ɗin ma, misali gaba ɗin shi zo maka a zipping. So idan kana so kai uploading ɗin shi a WordPress ɗinka haka, za ka je kai uploading ɗin shi direct. Zan nuna muku yadda ake uploading ɗin theme a cikin WordPress da kuma yadda ake uploading ɗin ma gaba ɗaya design ɗin website ma, kai uploading ɗin shi kai tsaye to WordPress ɗinka, website ɗinka. Ni da shi na hita na yi mu'amala, ba da sauran ba. Eh, mu'amala. Ok, nan kuma upload ɗin mene? An ga hoto na ne a hab, ai na san hoto na ne. Wannan hoton shine wanda na ajiye a kan nan. A ga duk da wannan batan nan ba, wannan browser nan, browser ɗin rainin wuce. So duka duka dai anan za mu tsaya da ku, sai idan mun haɗu da ku a cikin darasin na gaba. Ok, so amma dai wannan duka anan za mu dakatar da shi. Idan kuka tashi za ku samu bayanai masu yawa a cikin wannan abu ɗin. Kun ga gaba nan wallahi ina mai tabbatar muku wa'innan abubuwan da za ku samu a cikin wannan abu. Wannan idan wannan hanya ce ta yin hacking ɗin website da kuma samun wasu bayanai nashi. Yanzu kun ga Sun bayyana komi na da abin da ne da shi da komi da komi da na saita daga plugins ɗin da nake using da shi, duk plugins ɗin da nake so. Yanzu kun ga kamar misali wannan da website yana so ya san plugins ɗin da nake using da shi, so domin ya ɗauko su ya amfani da su domin ya editing ɗin website ɗin shi, ko ya wani abun nan haka, ko ya resize ɗin bidiyo in zai ɗora ko wani abu dai haka. So duk zai iya zuwa nan ya duba gani. Kun ga ga nan index HTML ɗin nan, wannan abun da kuke gani shine website ɗin namu. Yanzu bari in shige shi ku gani. Kun gani, stay in this. Bari ku ga abin da zai buɗe. Kun gani? So wannan duk shine abin design ɗin da ne kenan nan, duk shine design ɗin da na ɗan yi mai kenan. So ban kai ga saisaita komi na ya ba ne yanzu, na dai muku bidiyo ne kaka. Ina ga a cikin shi insha Allah zan yi muku darasi. So kun ga dan tambarin can da nake nuna muku, ga can a san sama. Okay, so duka duka anan zamu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode. Kada ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun alamar ƙararrawa. Okay, so mun gode.